Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Ashe dai ba Naziru Sarkin Waƙa kaɗai ne yake wa Dauda Kahutu Rarara habaici ba. Kamar yadda kuka gani, mun ɗan sa muku shot ɗin bidiyon waƙar Liyaliya yayin da yake faɗan maganganu a dangane da Dauda Kahutu Rarara, wanda ya nuna da 'yan manuniyarsa ta cewa shi ma yana cike da Dauda Kahutu Rararan, wanda Naziru Sarkin Waƙa shi ma bayan ya gama nashi faɗe-faɗen a dangane da mawaƙin siyasar, wato Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma Sani Liyaliya ya karɓa shi ma wajen ganin cewa ya bayyana albarkacin bakinsa a dangane da abin da yake faruwa tsakanin su Dauda Kahutu Rararan. Wannan dai ta kai ta kawo wajen yadda ta zama 'yan manuniya cewa mawaƙan siyasar gabaki ɗayansu kansu ba a haɗe yake ba wajen ganin cewa sun goya wa Dauda Kahutu Rararan baya, wanda sai ma suke kwaye mai baya a dangane da tafiyar siyasar da yake yi ta jihar Kano, wanda hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki duba da mawaƙan manyan mawaƙa ne na siyasa, amma kuma kansu a rarrabe. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene Rarara shi kuma ya mai da martani a kai, ko kuma me ya jawo aka gaya mai wannan maganganu, sai ku fara danna mana subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Dauda Kahutu Rarara ya yi maganganu da dama a baya wajen ganin cewa ya gaya wa duniya cewa shi fa lallai babban mawaƙi ne. Haka zalika mutane ma sun yarda da wannan abu da yake faruwa akan Rarara na sarauta, wanda har mutane suke ganin cewa kawai a bawa Rarara ɗin duba da cewa shi kainuwa ne da shan Allah, da shan Allah kuma sai dai Allah Subhanahu wata'ala shi da kansa. Yayin da Naziru Sarkin Waƙa a 'yan kwanakin nan ya fito da waɗansu zantuttuka akan Dauda Kahutu Rarara ɗin a dangane da waƙoƙin da Dauda Kahutu Rararan yake yi, wanda ake ganin cewa Dauda Kahutu Rararan yakan shiga rigar mawaƙa ne amma bai kai mawaƙi ba, wanda bidiyon Naziru Sarkin Waƙan ya bayyana a dangane da zargin Rarara ɗin da yin abubuwa waɗanda za su tallata mai waƙoƙinsa a lokacin da yake yin waƙoƙin nasa, wanda ya ce idan dai har ya isa ya daina yin waɗannan abubuwa. Sani Liyaliya an hango waƙarsa wacce take nuni da cewa lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana cikin tsaka mai wuya, duba da yadda yake hangen shi kaɗai ne mawaƙi a yanzu haka na siyasa, wanda yake nunawa da cewa sai shi kaɗai ne idan ya waƙar siyasa za a saurara. Wanda daga jin kuma waƙar Sani Liyaliya, lallai babu shakka yana mai da martani ne akan wannan magana ta Dauda Kahutu Rararan. Yayin da Dauda Kahutu Rararan ya bayyana hakan, shi kuma Sani Liyaliya ya mayar mai da raddi a waƙa, wanda ke ƙara mai da cewa ba wai kai kaɗai ne ka iya waƙa ba, haka zalika ba kai kaɗai kake takama da ƙauye da cewa ka sha wani abu a ƙauye ba. Mu ma mun ɗan sha rubutun na a ƙauye daidai gwargwado, mun sha tabara, mun sha yasin, haka zalika mu ma in muka yi ana sauraron mu. Don haka Rarara ya daina faɗan wata magana a dangane da mawaƙa. Wannan shine ƙalubalantar da Sani Liyaliya shi kuma yake mai a wannan lokaci. Sai ake ganin kamar abubuwan sun haɗe wa Dauda Kahutu Rarara, inda shi kuma Dauda Kahutu Rararan a nasa ɓangaren bai nuna wata damuwa ko kuma mayarwa da wani martani akan waɗannan abubuwa da suke faruwa ba, musamman ma waɗanda suke akasarin na jiki-jikin Rarara ɗin sun fi mai da martani a dangane da abubuwan da suke faruwa. Ga ƙarshen abin da Liyaliya ɗin yake cewa a waƙar tasa nan da kuma irin habaicin da yi wa Dauda Kahutu Rararan, har ta kai ta kawo ake yaɗi da kuma bita da ƙulli akan bidiyon Liyaliyan da ya fito na ciwo Dauda Kahutu Rararan mutunci. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.